Update, update, update. Alhamdulillah. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar da yadda na ce, update. Alhamdulillah, yau na zo muku da zazzafan update mai daɗi mai kuma faranta rai, inda za ku ji yadda matukan jirgin, ko kuma a ce sojojin ruwan Iran suka yi nasarar cafke wasu manya-manyan jiragen ruwan Amerika ƙirar cargo. La haula wala quwwata. Wato idan na ce cargo, za ku iya sanin wanne irin jirgi ne cargo. Ba fa ƙaramin jirgi ba ne. Kuma musamman a ce an yi nasarar kama su, sun dawo mallakin a Iran. Wato yan uwa, ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Kamar yadda za ku kalla cikin bidiyon nan, wannan manya-manyan jirage ne da aka yi nasarar kama su, suna ɗauke da manya-manyan makamai a cikinsu, inda suke ta shirye-shiryen ratsa Strait of Hormuz, ko kuma Donald Trump yake shirin ƙwace Strait of Hormuz. Amma cikin ikon Ubangiji gashi Allah bai ba su nasara ba, a ƙasar Iran kuma ta yi nasarar kama su, sun dawo ƙarƙashin a mallakin Iran. Wannan babbar nasara ce da za ta sa mu gane cewar Allah Allah ne. Sai kuma cikin update na gaba, inda za ku ji yadda Iran ta fito take rally a cikin gari, take murna, take nuna ma duniya wasu manya-manyan makamai da take amfani da su, inda ta ƙara da cewar, ko kuma suke a cikin waƙe-waƙen da suke yi suna cewar yau sun kunyata masu kuɗi a idon duniya, kuɗinsu bai musu amfani ba. Sun kunyata masu gwal a idon duniya, gwal ɗinsu bai musu amfani ba. Sun kunyata masu manya-manyan motoci, wato maƙotansu kenan a Larabawan nan, manya-manyan motocinsu ba su masu amfani ba. Abin da suke nufi, su yanzu sun zama zakarin gwajin dafi a idon duniya, wato Iran kenan, inda ba wani shege, ba wani wanda suke tsoro. Kamar yadda ya kasance su Larabawan nan suna goya ma American baya, to yau kuma gashi Allah ya ba da nasara a kansu, wato ya ba Musulunci nasara akan waɗannan kafirai, su kuma wasu daga cikin musulmai suna goyon bayansu. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Kai jama'a, bari dai ku kalli wannan update ɗin mai daɗi mai faranta rai. A yi sauraro lafiya.
To jama'a, a faɗa a cika, sai Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta sanar da kama wasu jirage guda biyu jiya. Wato jiya ranar Laraba 22 ga watan 4 2026, a daidai lokacin da saura 'yan awanni wato yarjejeniyar tsakaita wutar da ke tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Amurka ta ƙare. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta samu nasarar cafke wasu jiragen ruwa manya ƙwara biyu a Strait of Hormuz. Wa'innan jiragen da ƙirar cargo ne masu ɗaukar kaya. Jamhuriyar Musulunci ta yi wannan atisaye wanda ya girgiza duniya a halin yanzu, biyo bayan duk da barazanar da ake mata. Idan za ku iya tunawa ne, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ci gaba da barin wato shingen shi da ya sa a gaban Strait of Hormuz, sannan kuma a yankin dai duk na Arabian Sea, wanda ya zo ya blocking din port ɗin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A halin yanzu Jamhuriyar Musulunci ta ci gaba da kai martane martane a ƙasashen duniya. Wato a halin yanzu abinda Jamhuriyar Musulunci take yi, tana yin ne wato ba hure ba kunne. Tana bari wasu su wuce idan ta ga dama, amma sai an bada wato cikakken standing order kafin jirgin mutum ya wuce a wannan wuri. Saboda haka akwai tsaurara tsaro tsakanin Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙasar Amurka. Kowa yana iya bakin ƙoƙarin wurin tsare yankin da yake amfani da shi. Amma dai irin nasarorin da Jamhuriyar Musulunci take samu a wannan gaba ya isa a yi misali da su ba. Wa'innan jirage da aka kama sun zama jan kunne da gargaɗi ga ƙasashen duniya na cewa duk wani mutum mai taurin kai da ya ce dole sai ya zo ya wuce ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran ko Strait of Hormuz ba tare da ya samu cikakkar takardar izini ba da sahalewa daga hukumomin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to yana nufin cewa zai tafka asara. A halin yanzu wa'innan jirage sun ɗauko dubban kwantenoni ne, wanda kamar da kuke gani gashi nan lokacin da jiragen sojojin Jamhuriyar Musulunci ta Iran na ruwa suke ƙoƙarin ƙwace wannan jirage na cargo a halin yanzu. Wannan dai ya jawo cece kuce wurin ganin cewa har ta ya tsawon lokaci ne wato ƙasashen duniya za su ci gaba da bari wato Jamhuriyar Musulunci ta ci gaba da iko da wa'innan ruwa da ake kiransu wato international water, ko kuma a ce ruwan duniya, wanda babu wanda ya kamata a ce ya hana wato amfani da su a halin yanzu. To amma dai labarin da zan kawo muku wanda zai taya muku da hankali baku da rashi ne, wai shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce zai shiga ma ƙasar Amerika yaƙin da ake a halin yanzu da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan labari ne mai zaman kanshi da za ku same shi a wato bidiyo na na gaba a halin yanzu, domin na san labarin zai ɗauki hankalinku. Jama'a, ya zama wajibi ku tabbatar da cewa duk wanda ya ce shi ne to ba shi ne ba. Duk lokacin da kaji mutum ya cika surutu, to yana da wuya ya taɓuka wani abun a zo a gani.
Jamhuriyar Musulunci Iran ta yi shiru daidai lokacin da ƙasar Amurka ke ta cika baki tana ta cewa za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza, sannan kuma ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. A halin yanzu, duk da shugaba Donald Trump yake ta kurara cewa wai ya zai da yarjejeniyar tsakaita wuta, ko ya ƙara yarjejeniyar tsakaita wuta, ko kuma ya rage ta, su har yanzu ba su ce komai ba akan wannan abu. Amma dai sun sun jan kunni, sannan kuma sun yi atisayi, sun yi faretin sojoji, sannan kuma sun nuna makamansu, wato masu cin dogon zango ma duniya gabaki ɗaya. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin ya kuka ji wannan labarin na kawo muku na cewa Jamhuriyar Musulunci ta yi nasarar cafke jirage guda biyu masu dakon kaya a Strait of Hormuz, sannan kuma ta ƙara jama duniya kunne? Allah ya samu dace, na gode.
To jama'a, wata miyar sai a makota. Jamhuriyar Musulunci fa, a daidai lokacin da Trump yake ta haushin kare, su kuma a daidai wannan lokacin suke fito da manya-manyan makamansu suke rally a cikin gari. Kun san me suke nuna duniya? Kuma kun san wani irin waƙe suke a daidai lokacin da suke rally? A daidai wannan lokacin da suke rally fa kira suke yi: mu ne muka canja wa duniya tunani nan take. Mu ne muka nuna duniya cewa kuɗi ba shi da rana. Mu ne muka nuna duniya cewa zinariya ba ta da rana. Mu ne muka nuna duniya cewa hawa manya-manyan motoci da kuma ɗaukaka ya ce ba ta da rana. Mu ne muka canja wa makiya tunani da kuma kai su ƙasa a nan take. Mu ne wanda muka zo da abin da makiya babu yanda suka iya da mu, duk da kuɗinsu, duk da arzikinsu, duk da zinarinsu. Yau gashi nan mun tsaya musu a wuya, sun rasa yanda za su yi da mu. Mu ne muka zo wa duniya sabon tunani wanda ba abin da aka iya da mu sai dai a kalle mu. Suka ce kuma a taɓa mu a ga masifa, kuma a bar mu mu cika mutum da takaici da bakin ciki. Yace kuma dole ma a taɓa mu domin a ga masifar. Abin da suke ikirari kenan, suna fito manya-manyan missile missile da manya-manyan makami, suna cewa ashe kuɗi ba shi da rana, ashe zinariya ba ta da rana, ashe ɗaukaka ba ta da rana. To in dai haka ne, me amfanin kuɗin? Kuma me amfanin mahawa manya-manyan motocin? Wato gatse suke wa makotansu fa, gatse suke wa makotansu waɗanda suka riƙi kuɗi. Ga kuɗin Allah ya ba su, ga girman Allah ya ba su, ga ɗaukakar Allah ya ba su, ga ƙawata gari da ƙawata benaye fa Allah duk ya riga ya ba su, ga hawa hirami da sa alkyabba da kuɗaɗen wanda su kaɗai idan aka ajiye duniya gefe za su iya siyan su da kuɗi, za su iya siyan duniya da kuɗi domin su zauna lafiya. Amma yau ga waɗanda suka taso wa kansu, suka ƙirƙiri abin da suke so su ƙirƙira, kuma suke kai hari inda suke so su kai ba tare da wannan kuɗin ya yi musu rana ba, ba tare da wannan kuɗin ya yi rana ba. Duk da suna da kuɗin da za su sayi duniya, amma yau ga makaman Iran yana shiga inda suke so ya shiga. Masu kuɗin da masu hawa manya-manyan motocin da wanda suka ƙawata benayen nasu sun zama sai dai su zuba ido su yi kallo, ina kuɗin? Su da kansu yau suke kansu kirari a daidai lokacin da aka rasa yadda za a yi da su, a ce za a kai musu hari, a ce za a zauna meeting, a ce za mu je kaza, a ce za mu je kaza. Suna nan suna haukansu, su kuma suna nan suna salatin Annabi, suna rally a cikin gari, suna riƙe makamansu, suna rungumar su, kuma suna nuna duniya, kuma suna jiran ko yau ko gobe. Wallahi Iran ta zo wa duniya cewa ta canja wa duniya tunani, ta canja wa duniya tunani. Suka ce da ma mu kuka kama, da yanzu kun tsare kanku, da ma mu kuka kama, da yanzu kun fita daga barazanar duniya. Kuma suka ce babu abin da za ku iya da mu sai dai ku kalli. Suka ce kai, dole ma fa ku bi mu. Su bin Iran din ma fa a yanzu ya zama dole, ya zama dole a yanda suke nunawa. Kuma suna tafiya cikin izza da kuma gadara da kuma nuna cewa ba wani abu in ba su ba, kuma ba su da kuɗin, ba su da ƙere-ƙeren, ba su da benayen, ba su da asali ba, kuɗin su yafi kowane kuɗi rashin daraja a yankin Middle East. Amma yau gashi na bin su ake, ana lallaɓa su, ana ba su haƙuri, an rasa yadda za a yi da su, an rasa yadda za a yi da su, an rasa ya ma za a yi, mi za a fito da su, an kasa. An kasa saboda mi? Saboda sun tsaya wa Allah, kuma sun tsaya wa kansu, kuma sun ƙirƙiri abin da dole za a bi su. Wai daman kuɗi ba shi da rana? Ashe daman ɗaukaka ba ta da rana? Ni ban taɓa ni tunani na kuɗi zai baka komai. Kuɗi, in ka samu kuɗi a duniya ka gama komai, ashe ba haka ba ne? To Ubangiji Allah ya sa mu dace. Iraniyawa dai, jikokin Salman al-Farisi dai, suna nan suna rally da manya-manyan missile da dakarun sojojinsu, suna bin lungu da saƙo, kuma suna jiran ko ta kwana. Ko yanzu suka ce, ko gobe, ko kuma yanzu yanzu nan fa, su in dai aka ce tas, to fa za su ce kule. Makamansu da missile ɗinsu a sete yake, kawai jiran lokaci suke da jiran umarni. To Allah ya sa mu dace. Abinda Western media take fitowa duniya da shi daban, abinda kuma Iran take nuna duniya daban. Wato shi na Iran ɗin da baya fitowa duniya ne, kuma sannan ba damuwar ta ne fito duniya ba, ita dai tana ayyatar da aikinta a daidai lokacin da ta so, kuma bata yadda a taka ta ko kuma a wulakantar da ita ba. A zahiri an daina faɗa, ba har missile missile a zahiri, amma kuma a baɗi fa ana nan ana gwabza faɗa a cikin ruwa, kuma notar da jirage ake yi, kuma.
Kuma kama jirage ake yi, kuma ba abin da yake faruwa. Ƙasar Amerika ta kasa fitowa duniya ta faɗa, kuma ta kasa maganganu, amma tana nan tana cewa na hana jirgi kaza, na hana jirgi kaza. Ko a ɗazu-ɗazun nan da jiya jiyan nan, ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta kama jiragen ƙasar mamaya har guda biyu, ɗazu kuma ta nutar da guda biyu, hana jirgin Amerikan ɗin. Gwabzawa ake yi a daidai lokacin da kuma jiragen Iran ɗin suke wucewa, ana ƙoƙarin kai musu hare-hare, tana kare wasu, kuma ita kuma tana kai hari, tana samun nasara akan jiragen ƙasar Amerika. Abin da yake faruwa a Hormuz kenan fa. A duk ihun da kuka ji Trump yana yi, yana cewa mun daga tattaunawa, mun da shi kadai yake ihun shi. Yanzu ba magana tattaunawa, kawai muna jira ku fito ne mu ma ku fito muku. Yanzu dai faɗa ake akan ruwa, sun fito akan ruwa, ana nan ana tara gargaza su, kuma sai ƙara matsar da su baya ake, kuma an hana jiragen nasu wucewa. Sannan idan kaga jirgi ya wuce fa, sai ya biya diya. Duk da wannan masifar da Trump yake yi, sai ya biya diya sannan ya wuce. Sannan kuma har yanzu an haramta wa jiragen ƙasar America da jiragen ƙasar mamaya wucewa. In dai aka gan shi, tun ana kamawa, yanzu ta kai ta kawo notar da su ake yi. Tun suna kamawa, ta kai ta kawo notar da su ake yi. Amma ta in ka je Western media, abinda zaka dinga saurara, abinda zaka dinga ji daban. Amma idan ka zo kuma asalin midiyar ba tasu ba, sai ka ga abin ya bambanta. Muna fitowa muna haushi ne, kuma muna zuwa ta ƙasa muna cewa dan Allah ku da ku sasanta, ku yi haƙuri. Ita kuma abin da Jamhuriyar Musulunci ba ta so munafurci. Kawai ku fito a taƙaice, mun ba da haƙuri, a tsaya a yi magana ta tsagaita wuta, a yi magana. Amma ba zai taɓa yiwuwa kuna ba mu haƙuri ta ƙasa kuma kuna tsakalar mu dan dai kar duniya ta ga gazawar ku ko kuma ta ga faɗuwar ku ba. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa sai ta nuna duniya faɗuwar ku da kuma gazawar ku. To irin abin da yake faruwa kenan fa, abin da yake faruwa kenan. Kuma a shirye Jamhuriyar Musulunci take, idan suka kai mata hari ta sama, ta kai ta sama. A shirye take, kuma tana nan tana ba muƙawamanta kayayyakin yaƙi. Ana nan ana ta gwabzawa a bakin bodar Labana a yanzu haka da sauran muƙawamai na ko ta ina, amma shiru kake ji. Dole ne sai sun zo sun zauna, dole ne sai ta fito. Duk wannan ƙaryar da wannan ihun da ƙasar Amerika take, sai ta mai da kubanta ba, ta zo ta yi biyayya sannan ta yadda. In ko ba haka ba, idan kuka ce kule, za mu ce tas, saboda a kullun kullun ƙasar Amerikan faɗuwa take a wannan tsaikon ma da aka yi. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ka raba mu da ƙarya. Eh, Allah ka raba mu da na isa, ko kuma ni kaɗai ne, ko kuma ba ni babu wani. Ubangiji.
Iran fa ta ce fa wasan za a buga yanzu. Bayan jiya shugaban ƙasar Amerika ya sanar da tsagaita wuta tsakanin shi da ƙasar Iran na har sai ba ta gani, wato bai san adadin lokacin da za a koma yaki ba. Ya ji wuta. Iran yanzu ta ce wasan za a yi. Inda ita ma jiya bayan shugaban ƙasar Amerika shekaran jiya ya ƙwace mata jiragen ta guda biyu, jiya ita ma ta ƙwace na ƙasar Faransa guda biyu. Na dakon ɗanyen mai ɗaya na kuma na kaya. Ta ƙwace su, kuma babu abin da zai faru. A ci gaba da addu'a, ana nasara, Jamhuriyar Musulunci na nasara, tunda kuji shugaban ƙasar Amerika duk girman kanshi ya fito ya ayyana tsagaita wuta na sai baba ta gani tsakanin shi da ƙasar Iran. Ai kun san mun yi nasara. Sannan kuma magana akan ƙasar Isra'ila da Lebanon. Isra'ila ta ci gaba da kai hari cikin Lebanon, wanda kuma idan har hakan ya ci gaba da faruwa, hakan zai iya tirsasa ƙasar Iran komawa cikin yaƙin da bata shirya ba tsakanin da ƙasar Isra'ila. That is the latest update for now. A ci gaba da following da sharing domin samun sababbin update da zarar mun dora. Allah ya samu dace.
A halin yanzu sama da mutum 10 masana fasaha ƙirƙirar makamin nukiliya sun yi ɓatan dabo a ƙasar Amerika. Wato ƙasar Amerika tana fuskantar gagarumin ƙalubale ƙarƙashin jagorancin Donald Trump. Kamar yadda kuke gani, waɗannan mutane ƙwara 10 na saman kaina dukkaninsu scientist ne na ƙasar Amerika, mutane ne masu ilimi akan ƙirƙirar makamin nukiliya da bincike akan makamin nukiliya. A halin yanzu dukansu sun yi ɓatan dabo, an neme su an rasa, sama da ƙasa ba a san inda suke ba. Ba kalar binciken da ba a yi ba, amma ba a san inga waɗannan mutane suke ba. FBI ta shigo ciki, Department of War ya shigo ciki, Department of Energy na ƙasar America duka sun shigo ciki, sun haɗa gwiwa wurin bincike akan ɓatan dabon da waɗannan mutane suka yi. Ba a san inda suke ba, har yanzu babu wata alama. Sai dai daga baya-bayan nan an samu gawan mutum biyu daga cikinsu, wanda su ma gawakin da aka gani babu wata alama ko hujja ko wani alama da za a ɗauka a matsayin cewa tushen bincike da za a ci gaba da binciko sauran. Babu alama, kawai dai an gansu sun mutu, ba waya jikinsu, ba location, babu wata na'urar sadarwa ko wani shaidu da zai cewa ga abin da ya faru da su ko ya gansu ko da gani na ƙarshe ne. So a hali yanzu dai ana ci gaba da bincike, ana tsaurara bincike domin ganin shin waɗannan mutane suna raye ko sun mutu. Idan ma sun mutu, wa ya kashe su? Idan sun ɓata, wa ya sace su? Ko dai guduwa suka yi ko sace su aka yi? Sama da ƙasa me yake faruwa? Daga wata duniya aka aiko aka ɗauke su? Babu wanda ya sani.
A daidai lokacin da ƙasar Amerika take ikirarin kashe shugabannin ƙasar Iran, har da turawa ana yin assassinating wasu masana daga cikin masana makamin nukiliya na ƙasar Iran. To a halin yanzu ga abin da ke faruwa a ƙasar Amerika. Wato ƙasar Amerika ko da yaushe tana fuskantar matsaloli. Idan wannan ta zo da aka ƙare, a zo da wannan, tun kafin a ƙare da wannan wata sabuwar ta fito. A halin yanzu dai ga ƙalubalen da ƙasar Amerika take fuskanta biyo bayan yaƙi da ƙasar Iran.